Ma'ana inda akwai taurari to sama babu abin da zai same ta, bisa nassin hadisin manzon Allah. Sai ce fa idza zahabatun nujumu atas-sama amatu adu. An gane ko? Idan taurari suka tafi, to abin da aka yi wa sama alkawari sai ya zo mata na rushewa. Idan sama'un shaqqat, idan sama'un fadarat, sai a samu wannan abin. A lokacin babu taurari, amma inda akwai taurari to sama tana nan da amincinta. To fa iza, to sai ke cewa wa ana, annabi ce ni kuma amanatul li ashabi, ni amana ne ga sahabbaina. Fa iza zahabtu, idan na tafi, to ata ashabi ma yu'aduna, abin da aka ce zai samu sahabbaina to sai zai same su. To yau gashi har ma bayan kaurarsa manzon Allah, har bayan kaurar sahabban, har ma bayan shekara 1400 ga wani dan tamuri a cikin garin Kano yana surfawa sahabban zaki, har abin ya kai ya tafi zuwa ga mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana magani. Manzon Allah sake cewa wa ashabi, su kuma sahabbaina amanatul li ummati, su kuma amana ne ga al'umma ta jama'a. Ma'ana fa iza azhaba ashabi, idan sahabbai na suka tafi, aka ce yau sahabbai sun kare a duniya, to a ta ummati ma yu aduna, abin duk da aka yi wa al'umma alƙawari sai ya zama ya zo ya same su. Ibtila'o'i suna samuwa al'umma yayin da sahabbai babu su. Ga su muna gani, amma zamanin sahabbai, ai hadisin farko da muka fara karantawa, gashi ko yaƙi aka ji sai mala'iku su zo su ce akwai sahabban manzon Allah, akwai wanda ya taɓa ganin annabi a cikin ku? Sai a ce eh, to saboda shi sai a yi buɗi, sai a samu fataki. To qultu wa kafa sahabata fakhran, ya ishi sahabbai a alfahari an ya shahada lahum nabiyyur rahmat bi annahum ala atharihi, cewa annabi ya musu wato shaida cewa suna bin gurbinsa wa mansibi da kuma darajar nan tasa, min al-amani lil ummati, na daga amana ga al'umma. Yadda manzo Allah ya ce shi amana ne ga al'umma, to su ma sai annabi ya wakiltar da su, ya halifantar da su, su ma amana ne ga sauran al'umma. Idan ba su sai kuma abin da ya shafi abin da za a yi wa al'umma sai same su. Radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya yarda da su baki ɗaya, aka ta'ina baki ɗayan su, amin.